نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirinmu na yau, muna 15 ga watan Ramadan, hijira 1444, 6 ga watan 4, 2023. Muna na cin Suratul Baqara, aya ta 222 zuwa ta 223, wacce muka karanta jiya. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayanka dangane ga al'ada na mata, ko jinin, ko inda jinin yake fita, ko lokacin da jinin yake fita. Qul huwa adhan, ka ce cuta ne. Fa'tazilun nisaa, dan haka ku nisanci mu'amala aure da mata fil mahidi, a wajen al'ada ɗin. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su kusanciwa irin ta mu'amala aure, hatta ya tsahurna, har sai jinin ya ɗauke. Fa iza tadahharna, idan sun yi wanka bayan ɗaukewar jinin, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, ku je musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, ji tsoron Allah fa. Wa alamu, ku sani, annakum, cewa lalle ku, mulaquhu, masu haɗuwa da Allah ne ranar alkiyama, ya muku sakamako abin da kuka aikata, ko sharri ko alheri. Wa bashirul mu'minin, kayi bishara ga masu imani. Mun ce wannan aya, kallo na biyu da za mu mata shine bin ɗaiɗaikun kalmomin da ta ƙunsa.
Mun ji dai yas'alunaka yana cikin tambayoyi da sahabam din ya fashe, yana tsiyaya ko yana kwarara ko yana zuba. Da haka daga nan kalmar ta fara. Ana cewa hada sailu iza sala, idan yana kwarara, ko a ce hadatil mar'atu idan ta fara al'ada. Wannan al'ada yana da sunaye guda shida a harshen Larabci. Ana cewa haidu, ana cewa ɗamsu, ana cewa iraq, ana cewa dahik, ana cewa ikbar, ana cewa wato sufura, wani alamun fatsi-fatsin jini ko kuduratun ko wani hanta-hanta ko tsaki-tsaki haka. Kharaja bi nafsihi, wanda ya fito da kansa, ba jawo shi aka yi ba, ba wani dalili ne yasa ya fito ba, haka kawai ya fito saboda dima ne ɗabi'iyya. Min ƙubuli, ta gaban man tahamilu adatan, wacce za ta iya ɗaukan ciki a al'ada. Wannan shine ta'arifin da mai Aqrabul Masalik ya bama wato shi jinin al'ada. Wannan jini na al'ada wasu malamai sun masa ta'arifi da cewa huwa damul aswad, wani jini ne baki, khathir, mai kauri, alkarihin ra'iha, wanda yake da wari-wari, allazi yajri min almar'ati, wanda ke fitowa daga gaban mace, min mawdu'in makhsus, daga wani guri keɓantacce, fi auqatin makhsusa, a wasu lokuta keɓantattu. Wannan shine wani ta'arifi da aka yi. Irin jinanan da mata suke yi jinane ne kala uku. Akwai damul haidi, shine jinin al'ada. Akwai damul nifasi, shine jinin biki ko jinin haihuwa. Akwai damul istihada, shine jinin ciwo ko larura ko kuma wani abu daban. To me hikimar fara wannan jini? Me hikimarsa? Da can muna yara mun ji ana faɗa wata tatsuniya a cewa lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam shi da Hawwa'u suka ci bishiya, to ita Hawwa'u da nata ya shige sai ya juye ya koma mata al'ada. Shi kuma Annabi Adam sai mala'ika ya carab ya kama makoshinsa ya shaƙe shi, sai zama bai haɗiye ba. To shi yasa wannan wai kullutun nauya wato di ya fito mana. Yasa ga mata ba sa wannan kullutun, mu muke yi. Da wannan gaskiya labari ne kawai ta zo mu ji ta ne, kunne ya girma kaka ne. Magana ta gaskiya shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ha inna haza amrun katabahu Allahu ala banati Adam. A hadisin Bukhari da Muslim ya ce wannan wani al'amari ne wanda Allah ya rubuta wa mata 'yan Adam. Haka Allah ya halicce su, ba larura ba ne, ba ciwo ba ne, wani tsari ne da Allah ta'ala ya yi domin a gane mai ciki, a gane mai shayarwa, a gane mara ciki, mara shayarwa. Shi sa mafi yawa idan mace tana da ciki ko tana shayarwa ba ta al'ada. So da haka alama al'ada shine ba ciki ba shayarwa. In kuma ba a ga al'ada ba, to alama ko akwai ciki ko kuma ana shayarwa galiban. Dan wasu matan sukan zo da nasu al'ada ya saba wa hankali ko ya saba abin da aka sani sananne ko al'adar da aka saba da ita. Shi wannan jini yana da hukunce-hukuncen yadda ake gane fuskantowarsa da kuma yadda ake gane ɗaukewarsa. Wasu malamai sun ce mace tana fara al'ada daga shekara 9. Da haka suka yanke hukuncin cewa duk wani jini zai fito mace ƙasa da shekara 9, wannan ba za a ɗauke shi a matsayin jini na al'ada ba. Wata kuma sai ta shekara 11 take farawa, wata sai ta shekara 12 take farawa, wata har zuwa 13, wata ma har 14, kai wata ma har sai ta kai shekara 19 bata fara ba, saboda ainihin irin sinadari da ƙwayayen da suke da rauni irin nata. Sannan jinin nan yakan zo mace duk bayan kwana 28, duk bayan kwana 28 sai jini ya zo, duk bayan kwana 28 sai jini ya zo. Wata haka al'adarta take tafiya. Wata kuma duk bayan kwana 30 sai jini ya zo, duk bayan kwana 30 sai jini ya zo. Wata duk bayan kwana 37 sai jini ya zo, duk bayan kwana 37 sai jini ya zo. Yawansa yakan tsaya mafi yawa kwana 5 ko 6 ko 7. Kaga mafi yawan mata ba sa yin ƙasa da 3, ba kuma sa wuce 7 mafi yawa. In ka tara mata 1000 ka tambaye su, kaɗan ne za su ce maka suna yin ƙasa da kwana 3, kaɗan ne kuma za su ce maka suna yin sama da kwana 7. So da haka kenan mafi yawansa daga kwana 3 ne zuwa wato kwana 6, kwana 7, kwana 5, kwana 6, kwana 7. Wasu kuma duk bayan kwana 21 al'adan yake zuwa musu. Wasu kuma al'adarsu takan ɗauke har wata ɗaya Su gani ba, wata wata 2 ba su gani ba, wata wata 3 ba ta gani ba, to sai ta fara tsoro ko ta samu ciki ne. Idan mace tana da aure ta ga wata 1 al'ada bai zo ba, wata 2 al'ada bai zo ba, wata 3 al'ada bai zo ba, sai ta fara tunanin ko ta ɗau ciki. In kuma ba ta da aure ko ba mai kamun kai ba ce, ita ma da wata 1 wata 2 ta gani sai ga ta fara tsorata cewa a yawon barikinta ko ta samu ciki. Amma akwai dalilai da suke sawa jinin ya ɗauke, ba ciki ba ne kuma ba wani abu ba ne. Akwai rashin lafiya, wata rashin lafiya ta kan sa jinin ya ɗauke, kawai ba ta da lafiya sai jinin ya ɗauke. Wata kuma in ta ba da gudunmawar jini, a wani lokuta aka ta ba da gudunmawar jini aka ɗiba, to sai ga al'adarta kuma ta ƙi zuwa, ta yi jinkiri. Wata kuma in ta sha maganin tazara na haihuwa, sai ka ga sakamakon shan maganin nan sai jinin ya ɗauke. Wata kuma za ka ga maganin hawan jini, in tana da hawan jini, in tana shan maganin hawan jini sai ga jinin al'adarta yana ɗaukewa. Sannan wata in ta sha maganin ciwon shuga, in tana da shuga, in ta sha wannan maganin sai ga al'adarta tana wasa ko tana ɗaukewa ko ma ta ɗauke. Ko in an yi hatsari ta samu wata larura sai kawai jinin ya ɗauke gaba ɗaya. Ko kuma mace tana da ƙarancin jini sai ya ƙi zuwa gaba ɗaya. Ko kuma an shiga damuwa ma, wata ran mace ta shiga damuwa mai tsanani sai kaga jinin ya ɗauke. Ko kuma tsoro da fargaba, ko ai wata irin mutuwa da za ta riki zuciyarta kamar babanta ko mijinta ko ɗanta, sai kaga kawai al'ada ta ɗauke. Kenan al'ada tana iya ɗaukewa ba tare da ciki ba, ba tare da goyo ba, saboda irin waɗannan matsalolin da mata suke gamuwa da su. To menene mafi ƙarancin jinin al'ada ko mafi yawansa? Wannan magana duk ijtihadi ne, don babu nassi ƙarara, kamar yadda Sheikhul Islam ya ce da Imamun Nawawi da makamantansu, babu nassi ƙarara da ya zo ya yanke cewa ga mafi ƙarancin jinin al'ada ko ga mafi yawansa. Da haka akwai maganganu sama da 7, wasu ma sukan kai su har 10 har 30. Yanayin sanyi da yanayin bazara da jin daɗi da yunwa da ƙoshi da zaman lafiya. Bisa aka ga wasu kamar broilers sun ƙoshi sosai, wasu kuma ga sun bushe, ba ma kamar ƙadangaru ko abin nan ba sa yi, ko gumi ba sa yi, balle jini ya zo. Saboda haka yanayin cimaka da yanayin jin daɗi ko yanayin wahala ko kuma yanayin ƙasa ko yanayin gari duk yakan iya canja wa mace al'ada. Shi yasa ba za ka ɗauko hukuncin mace ɗaya ka yi wa ragowar matan duniya hukunci da shi ba, sai dai ka yi hukunci akan galibi. Galibin nan ko ba zai yi ba, kowace ƙasa sai ta tara matan ƙasar. In muna son mu gane galibin matan Gombe ya suke al'ada, sai a buga fom. In an buga fom sai a je makarantun Islamiyya, da suke da mata 100, 200, 300, sai a ba su ciccike ba suna, ko ce ta sa al'adar ta nawa ne. Sai muka buga fom 10,000 ko 5,000. Sai da fom ɗin nan ya fito mata suka ciccike, sai muka ga cewa waɗanda suka sa kwana 6 su ne kaso 70 cikin 100. Ya za mu ce al'ada mafi yawan mutanen Gombe? Sai mu ce mai kwana 6. Ko kuma da muka ba da fom ɗin nan mata suka cike, tunda dai duk na mazan nan da suke ta bayanin nan suke ta saɓani, ba fa mai yin al'adar. Kaga to dole su yi saɓani da yawa. Dole dai sai an shigo da mata cikin lamarin. Dole mata sai sun yi bayani. Dole sai an duba al'ada, sai an tambayi matan, sai an duba mafi rinjaye, sai an duba yanayi, sai an duba guri, wata kuma al'adarta ba ta da al'ada fa ɗaya. Da sanyi a kwanakin da take daban, da zafi kwanakin da take daban, in tana cikin jin daɗi kwanakin da take daban, in ba ta cikin jin za ku wata in ta shiga wala sai ta ce jininta ya ɓarke, ma'ana wahalar ta ƙara yawan kwanakin jinin, ko kuma ta rage, ko wani watan ta kwana kaza, wani watan ya canza ya ƙaru, wani gurin. Shi yasa malamai suka kasa matan kashi uku, suka ce akwai mubtada'a, mubtada'a wacce bata fara ba yanzu za ta fara, wannan jinin da ta yi shine na farko, to sai a ce ta fara, sai ta fara da kwana 3, to sai a ce wannan kwana ukun da kika yi a watan ki na farko da kika fara al'ada shine al'ada ki, domin ya nuna haka. In wani watan ya zo ya ci gaba da uku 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 uku, shikenan ya zama al'adar ta kwana 3 ne. To fa zai iya karuwa kuma zai iya raguwa, zai iya kuma canza lokaci. Wata tana yi a farkon wata sai ya koma tsakiyar wata a wani lokacin, wata tana yi a tsakiyar wata sai ya koma ƙarshen wata wani lokacin, wata tana yin 5 a wani lokacin sai ya dawo ƙasa da haka, wani lokacin sai ya ƙaru fiye da haka. So da haka wannan duk waɗanda suke yawan tambayan mata, ba wai ka kai ka karanta littafi ba, a'a, ka yi tambaya Ka kuma ji halin da matan suke ciki, sai ya fi taimaka maka bayan ka karanta na littafi fiye da ka dogara da na littafin. Domin na littafin suna bayani ne akan su ma malamai al'adun garinsu da irin matan da na zamanin, domin duk dai mata aka tambaya suka yi wannan bayanin. So da haka shi yasa hukunci yake bambanta, saɓanin kuma yayi yawa, fa aka samu waɗannan aƙawal da yawa. So da haka wasu matan za ka ga mafi kwanakinsu yakan zama haka, ƙasa da haka ko sama da haka. So da haka shi sa Imam Malik a gurinsa ya masa iyaka da kwana 15. Amma kuma wasu malaman sun ce sun ga wasu matan suna yin fiye da kwana 15, akwai mai yin 17, kuma al'adar ta ce aka 17 bakwai. To kaga an iyakance ta da 15, kaga ainihin wannan kwana biyun kuma na al'ada ne, jinin ne, ba canzawa ya ba, ba ɗaukewa ya ba. Amma a mazhaban Malik da an yi 15 sai a ce kawai abin da ya ƙara akan kwana 15 ɗin nan ba al'ada ba ne, a yi wanka, a ci gaba da sallah, ci gaba da ɗawafi, a ci gaba da mu'amala aure, a ci gaba da ɗaukan Ƙur'ani da sauran abubuwan da aka hana mace ta yi in tana cikin jinin al'ada. To kun ga wannan matsaloli ne na saɓani, shi yasa wato malamai suka ce babu iyaka ga mafi ƙarancin haida, babu iyaka ga mafi yawansa. In ana son a tantance mafi karancinsa ko mafi yawansa, sai dai a wa mata interview, a tara su, a yi musu tambayoyi, a ji mata. In ana da mata 1000, a tambayi 500 ko 700 ko 800 abinda wasu suka ba da bayani, ko a tambayi wata, ke da ƙawayenki da kuke yanki kaza kwana nawa kuke yi? To dan nan duk za a iya gano abinda mata suka fi a mafi karanci ko abinda suka fi a mafi yawa. Da muka samu waɗannan fom da muka raba wa mata 10,000 ko 5,000, sai result ɗin ya fito cewa wasu daga ciki sai suka ce ai mu kwana ɗaya ɗaya, sai masu kwana ɗaya suka yawa. Kaga za mu ce kenan mafi karanci ba su rubuta ƙasa da kwana ɗaya ba, ba su rubuta sama da kwana 6 ba. Da haka sai mu ce galibin al'adan matan zamaninmu a irin yankinmu na madaidaicin zafi da sanyi, wanda wataran zafi yakan hau zuwa 45 ko 50 ma, in ya sauko ƙasa yakan zo kaza. To a wannan yanayin da kuma yanayin cimakanmu na cewa mun fi cin masara da shinkafa da gero da dawa da wake da gero, kamar yanzu da azumin nan an fi cin gero da wake saboda kunu da ƙosai. Kunu da ƙosai, kaga kenan an fi cin waɗannan cimakar. To su ma cimakan suna iya yin tasiri wajen al'adar da makamantansu, ko ana cikin damuwa, ko ana cikin kunci, ko ana bazara, ko ana damuna, ko ana rani, ko kuma ana cikin yanayin tsoro, ko cikin yanayin zaman lafiya. Duka waɗannan yana iya caccanzawa. To haka nan abin da ya shafi alamomin da za a gane daga cikin haida, yakan nuna alamar balaga ne. Cikin alamomi da ake gane mace ta isa mace, akwai alaman wato zuwan jinin al'ada, akwai isuwa shekara 15, da kuma canzawan halitta da tsire-tsiren gashi a wasu gurare da malamai suka yi bayani. To haka nan ana gane alamar wato a ɗaukewar jini. Au ɗaukewar jini ana gane alamar ta da bushewa, shi ake kira jufuf. Wato kawai mace sai ta ji ɗif, ta ɗauki audigar da take amfani da ita ko wacce ta sa, ta ga alamar ta bushe, jini ya daina ɗiga. To wannan alama ce ta cewa ta samu tsarki, in wannan shine al'adarta, ba sai ta jira alƙasatul baida ba. Idan kuma wacce bayan ya ɗauke ne kuma sai ta ga alaman bayan wannan fatsi-fatsin, sai kuma ta ga alamar wato hanta-hantan nan ko ruwan nan fari kamar kumfa-kumfa ya biyo baya, to sai ta jira shi. In kuma wacce alamar tsarkinta ta farko ita ce jufuf, to sai ta amfani da jufuf, sai ta je ta yi wanka, ta yi sallah. In kuma wacce take alƙasatul baida ne, bayan zuwan jufuf sai kuma ta jira a zuwan alƙasatul baida, mutuƙar lokacin sallah ba zai fita ba. Wata kuma alama guda biyu ne suke zama alamata, wata kuma ɗaya daga ciki ne shine alamar tsarkinta, haka al'adarta ta nuna. Da kuma sannan akwai wani abu da yake zuwa mata, sunansa sufura da kudura. Sufura da kudura wasu alamomi ne su ma da suke zuwa mata. Daga cikinsu akwai shi alaman fatsi-fatsi da kuma alamar hanta-hanta ko tsaki-tsaki na jini da ke zuwa mata. Wannan yakan zo a hali uku. Yakan zo kafin a fara jinin al'ada, wataran yakan zo ana tsakar jinin al'ada, wataran yakan zo bayan an gama jinin al'adan ma an yi wanka sai a gan shi. To wannan ana masa hukunci in ya zo a tsakiyar jinin al'ada, shi ma ana masa hukuncin shi ma yanki ne ko shi ma jinin al'ada ne.
Haka in ya zo kafin jinin al'adan kuma sai jinin al'adan ya biyo bayan sa nan take, to sai a musu hukunci cewa jinin al'adan ne. Ko kuma jinin al'adan yana ɗaukewa sai ya biyo baya suka zama tare a manne suke, to wannan duk za a yi masa hukunci. Amma an samu abin nan rata ko an samu gaba, wato gaba an samu lokaci abin nan mai tsawo, to sai a ɗauka cewa wannan kunna la na uddu kudura wa sufura ba da ɗuhuri shay'an, kamar yadda waccan baiwa Allah ta faɗa cewa ba ma ƙirga sufura da kudura bayan mun yi tsarki, in ya fito ba ma masa hukuncin cewa wani jinin al'ada ne ya zo da za mu daina yin ibada ko kuma mu je mu sake yin sallah. Sannan akwai abubuwa da yawa da jinin al'ada yake hana mace ko ya sa ta yi ko kuma hukuncin ta yake sabawa. Wasu an yi ittifaki a kansu dukkan malamai, idan mace tana al'ada ba za ta yi su ba. Wasu kuma an yi saɓani, wasu sun ce a iya yi, wasu sun ce ba za a iya yi ba. Wasu kuma an yi ittifaki ya halatta ta yi babu saɓani. Kenan matsalolin guda uku ne. Matsalolin da aka yi ittifaki mace ba za ta yi ba in tana jinin al'ada, ko ba za a yi mata ban tana jinin al'ada. Wani ya shafi ibada, wani ya shafi mu'amala, wani ya shafi zamantakewa. Wani kuma an yi ittifaki cewa wannan ya halatta ba malamin da ya haramta. Wani kuma an yi saɓani, wasu malaman su sa shi cikin abin da ya halatta, wasu kuma sa shi cikin abin da ya haramta. Su ne wanda za mu ji yanzu. Na farko wanda aka yi ittifaki shine sallah. Mace tana tsakar jinin al'ada ba za ta yi sallah ba, ko sallan nan ta farilla ce ko ta nafila ce, sallan nan ta idi ce ko sallan nan ta istikhara ce ko salatul haja ne ko nafila ce ko sallar duha ne ko shafi'i da wutiri, dukkan salloli ga baki ɗaya faradan wa nafilan da ƙaza'i da makamantansu babu sallar da za ta yi. In ma ta aikata sallah a lokacin ta aikata haramun, saboda an hana mace ta yi sallah tana cikin jinin al'ada, farilla da nafila. To amma sai mace tana tsakar sallah sai jini ya fara zubowa, shikenan sallah ta lalace. Zuwan jinin da shi ake hukunci. Tana tsakar sallah sai ta jini ya zubo, to sallah ta ɓaci, ko ba za ta rama wannan sallah ba. Za ka alamar ɗaukewarsa da alamar zuwarsa, wani jinin yakan ɗauke kafin rana ta faɗi. Idan jini ya ɗauke wa mace kafin rana ta faɗi da adadin da za a iya riskan raka'a 5 a lokacin zaman gida, to kenan ta yi wanka sai ta yi azahar sai ta yi la'asar, domin ta samu azahar da raka'a 4, ta samu la'asar da raka'a 1. Idan a lokacin tafiya ne kuma, idan jini ya ɗauke mata kafin rana ta faɗi da raka'a 3, kaga ta samu 2 azahar kuma ta samu 1 la'asar, sai ta rama biyu. Amma idan lokacin da jini ya ɗauke mata, lokaci yasa ake son mutum ya san lokacin sallah da shigarsa da fitarsa, domin hukunce-hukunce suna ginuwa akan shigarsa, suna ginuwa akan fitarsa. So da haka idan kuma ya rage cewa jini ya ɗauke mata sai zama saura raka'a 1 rana ta faɗi, kaga kenan bata samu azahar ba kenan, la'asar kawai za ta yi. Ko kuma saura wato rana ta fito, kaga sai zama kenan ko alfijir kai ya fito, kaga shikenan ba za ta yi isha ba, magariba ba, sai ta yi isha kawai. Kamar saura raka'a 5 alfijir ya keto, jini ya ɗauke mata, kun ga ta wanka, tunda har yanzu akwai sauran lokacin magariba da isha, kun ga sai ta fara yin magariba raka'a 3, sai ta yi isha raka'a 1, ragowar ukun kuma sai ta yi su a wajen lokaci. Ta samu 1 a lokaci, ta samu 3 a wajen lokaci. Ba ana nufin wai ta isha ɗaya ba, a'a, ɗaya ce a lokaci, uku kuma ta ƙarasa su a wajen lokaci. A lokacin da mace ya kamata ta dinga duba jininta shine lokacin da za ta kwanta da kuma lokacin da za ta yi sallah asuba, don ta ga ko ya ɗauke. In ya ɗauke kaga za ta yi sallah kenan ta magariba da isha. In kuma ya ɗauke kafin alfijir ya keto, kaga ya nuna kenan za ta yi azumin wato wannan rana, tun da jini ya ɗauke mata kafin alfijir ya keto. Saɓanin jinin bai ɗauke ba sai da alfijir ya keto, to ba ta da azumin wannan rana ko ba za ta yi niyyarsa ba. Sannan na biyu, ba za ta yi azumi ba, shi ma azumin na farilla da na nafila, ko na ramuwa, ko na Asabar abin da na Alhamis da Litinin, ko na 13, 14, 15, ko na Annabi Dawud, ko na sittan Shawwal ne, ko na Ashura, ko na Tasu'a, ko na ranar Arfa, duka dai azumi faradan wa nafilan ba za ta yi shi tana cikin wato jinin al'ada ba. Hakanan kuma da za ta ɗau azumi, ta ɗau azumi sai jini ya zo mata, to wannan azumin ya lalace. Ko da ku saura minti 1 ko rabin minti ko sakan 5 ko sakan 1 ne ma rana ta faɗi sai jini ya zo mata, to wannan azumin ya lalace, sai ta rama shi bayan sallah.
Hakanan kuma da za a ce saura minti 1 ko saura sakan 1 alfijir ya keto, jininta ya ɗauke, to za ta ɗauki azumi sai ta wanka daga baya. Kenan za a iya ɗaukan azumi ba tare da an yi wankan al'ada ba, sai an ɗau azumin daga baya wato a yi wankan. Sana abu na uku shine ɗawafi. Mace ba za ta yi ɗawafi ba ko na farilla ko na nafila tana tsakar jinin al'ada, saboda hadisin na Aisha da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mata if'ali ma yaf'alul hajju ghaira annaki la tatufi bil baiti hatta tadahuri. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mana na Aisha lokacin da jinin al'ada ya zo mata a wajen miƙati, sai ta fashe da kuka, sai ce kin yi al'ada ne? Ta ce eh. Ya ce wannan wani abu ne da Allah ya ɗora shi akan mata 'yan adam, saboda haka ki niyyarki ki samu kunzugu ki yi, ki ci gaba da aikin hajjinki, amma kake dawafi da ɗakin Allah sai kin samu tsarki. Ashe kenan ana akwai hukunce hukunce guda huɗu. Hukunci na farko, mace za ta iya aikin hajjinta komai da komai na aikin haji tana jinin al'ada banda abu ɗaya tak, shine me? Shine dawafi. Yanzu misali sai ka kin samu tsarki, sai ki wanka, niyyarki tana nan ta umara ki tana nan, ba sai kin je wani miƙati kin sake ɗauko wata ba, kawai sai ki wuce ki je ki ci gaba da abin nan ɗinki. To haka nan ɗawaful wada, tunda shi umara ba a yi mata ɗawaful wada ya aiko, aikin haji ake ma ɗawaful wada. To mace ta gama aikin hajjin ta kaf, za a taho, za a je a yi ɗawaful wada'i a taho gida, sai jinin al'ada ya zo mata, shikenan ɗawaful wada'i ya faɗi. Kamar yadda ya faru ga ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce sai dai an yi sauƙi ga ana so mutum ya zama ƙarshen abin da ka je kafin ka bar Maka shine ɗakin Allah, ka je ka yi ɗawafin bankwana. Sai dai an yi sauƙi ga matar da jinin al'ada ya zo mata, ita za ta iya fita ba tare da ta yi wannan ɗawafin wato bankwana ɗin ba. Sannan abu na huɗu shine saduwa. Mutum zai sadu da iyalansa tana cikin jinin al'ada ba a wajen al'ada ɗin. In ya haka ya keta wannan doka, wala ta qrabuhunna hatta ya tsahurna, ya karya wannan doka. Wannan abin zai iya faruwa kuma ta fuskoki guda huɗu ko biyar. Zai iya faruwa mutum ya yi da ganganci, ma'ana ya sani Allah ya hana, matarsa ta sani Allah ya hana, sai su keta dokar da gangan. Wannan shine mafi girman laifi da za su yi a tsaka a wannan gurin. Na biyu kuma ya manta ko ita ta manta tana al'ada, sai da suka yi mu'amala kuma sai ta tuno, to kaga wannan shi kuma yana cin babin mantuwa. Ko kuma kuskure aka yi, ta ɗauka al'adanta sai ƙarfe kaza zai zo, ashe ya riga ya zo, bata duba ba, so da haka sai sun yi mu'amala sai kuma aka ga jinin ya zo, to shi ma wannan zai iya zama a cikin babin shi kuma kuskure. Zai kuma iya zama a babin jahilci, shi bai sani ba, irin waɗanda suke ba sa zuwa makaranta, ba sa tambayan malamai, haka kawai suke rayuwa musulmi, bai san hukunci, ita ma bata san hukunci ba, jahilci ne ke dukan jahilci, duhu kan duhu. Ko da haka sai bayan sun yi kuma sai aka tambaya aka ce ai ba a yi, ai ne ban san ba a yi ba. Kaga wannan shi kuma yana cikin babin jahilci. Ko kuma wani ne ya zo ya tilasta shi akan sai ya yi hakan ana al'adar, kuma wanda ya ci babin ikirahi. Kenan saduwa za ta iya zama imma a babin ikirahi, ko a babin jahilci, ko a babin qata, ko a babin nisyan, ko kuma a babin amdi ta'ammud. Kenan a babi ɗayan shine fi muni na farkon, shine babin ganganci. Amma waɗancan gaba ɗaya mutum zai iya neman gafara Allah, wato amma wancan shine aka yi saɓani. Bayan ka nemi gafara Allah ma sai ka yi kafara a wata mazhabar, wanda Sheikh Albani a cikin Adabuz Zifaf ya kawo wannan, cewa mutum zai yi fitar da kafara ta hanyar bayar da dinare guda. Yanzu dinare ya kai 80,000. Wato kenan wanda ya ganganta ya ji wa matarsa tana al'ada sai ya bayar da 80,000 kafara. Na'am. Yau. Sai kuma ya ce au nisfu dinar. To a nan ne iskali ya zo. Dinar au nisfu dinar, in zabi aka baka, ai kaga ba wanda zai ɗauki dinare ga nisfu dinar. Sai malamai suka ce me ake nufi da au din? Au din lishaki ne, au litanwi'i ne, ko litakhayyir ne? Wasu ka ce a idan wannan kamar wato hukuncin ne aka raba shi biyu. Idan a farkon al'ada ne mutum ya yi hakan, to sai ya bayar da dinare guda, domin a farkon al'ada bai kamata a ce an yi nisan da har za a zo a yi wannan ba. Idan ku a ƙarshen al'adan ne, to sai ya ba da nisfu dinar. Wasu ce a'a, mawadaci ne ya ba da dinar, mara wadata ne ya ba da nisfu dinar. Wannan da akwai tafsilin, ka koma Adabuz Zifaf zaka ga abin da ya kawo. Sana abu na biyar ko? Na biyar shine shika. Ba a sakin mace Tana cikin jinin al'ada. Wannan yana cikin taɓargazar da Bahaushe yake da Bafulatani. Duk mafi yawan matan da ake saki al'ada ake sakin su, saboda yadda ake shirya aure shi ma saki haka ake shirya shi. In za ka rabu da mace sai ka tsara rabuwar, yadda in za ka aure ta sai ka tsara auren. To haka rabuwa ba cikin fushi ake rabuwa ba, a'a shiryawa za ka yi a ga zaman nan ba zai yiwu ba. An yi sulhu, an yi maslaha, duk an yadda za a daidaita ki daidaituwa, manya sun zo sun yi sulhu, ka ɗauki matakan da duk Allah ya faɗa ɗin na Alƙur'ani, duk abin bai yiwu ba. To shikenan sai a duba lokacin da ya kamata a yi sakin da kuma adadin sakin. Kenan tasirin adadi, cewa adadi ka a wuce ɗaya, sannan ka a yi saki, saki yakan zo a hali 10. Hudu ana kiransu bid'a, sakin bid'a. Hudu, biyu ana kiransu sakin sunna. Hudu kuma ba sakin sunna ba ne, ba bid'a ba ne, dan matan ba sa yin al'ada. Sakin bid'a, ka saki mace tana tsakar jinin al'ada, ka keta dokar Allah, ka sabawa Allah da ya ce wa ahsul idda. So da wannan jinin da ka sake ta tana ciki, kaga ai ba za ta ƙirga da shi a cikin lissafin jinanan da za ta yi guda uku ba. Yanzu ka tsawaita mata idda, maimakon jini ɗaya uku ya koma nawa? Ya koma huɗu. Wannan da ka sake ta a ciki baya cikin abin da za ta lissafa, sai ta yi uku a bayansa. Kaga ka tsawaita mata lokaci, ya zama wata jini huɗu. Haka nan idan kuma saki na biyu na bida'a da ba a so mutum ya yi shine mutum ya saki mace bayan sun yi mu'amala aure kuma ya ce ya sake ta. Domin kun yi mu'amala aure bayan ta yi tsarki, kuka yi mu'amala aure kace ka sake ta, to ita matar yanzu tana cikin rudu. Rudin shine ta samu ciki ko bata samu ciki ba. Idan ta samu ciki a wannan mu'amala, kaga za ta fuskanci idda ne da me? Da saki, da ciki, da haihuwa. Sannan kuma idan bata samu wato ciki ba, kaga za ta fuskanci idda ne da jina ne, in ko ba ta yin jinin da watanni. To kaga rudin da ka sa ta a wannan lokacin shine ya sabbaba maka ka fada cikin bid'a. Ita ce bid'a ta biyu. Bid'a ta uku, sakin mace saki uku gaba ɗaya. Duk wanda yawa mace saki uku gaba ɗaya sai yayi nadama. Suka ja bugo waya, akrama kalla, wallahi dai to mata ta ce ta ɓata min rai, ni kuma na fusata, kuma ta ci ma kwalata, ta ce in ka ci ka ɗan halar, kai ɗan halar ne ka sake ni. Ni kuma sai na nuna mata na ci ka ɗan halal, da sai na sake ta. Sai ta ce ai uku take so gaba ɗaya, ni kuma na bata uku. Yanzu ta fashe da kuka, ni ma na fashe da kuka, na yi nadama, ta yi nadama. Aka rama kalla ya za a yi? Ce to ya za a yi kuwa? Ai da Shafi'iyya da Hambaliya da Hanafiya da Malikiya sun tafi akan cewa duk wanda yawa matarsa saki uku a kalma ɗaya, ukun ne. A cikin sahabbai hadda Sayyidina Umar da 'yan majalisarsa gabaki ɗaya ta zartarwa. Sai ce ba wata mazhabar, wai ya ji wata mazhaba. Ya ce to ai kai a Malikiya kake. Sai ce na fita na koma waccan. Ka ji san rai da san zuciya. Saboda haka shi yasa in ba kai ba ma ka huta. So in ka ba matarka saki ɗaya, in an daidaita kaga akwai ragowar biyu, amma in ka ba da ukun gaba ɗaya ka kawo matsala. To saboda haka shi yasa wannan aka kira shi bid'a, sakin mace wato guda uku a kalma ɗaya. Sannan haka sakin mace tana cikin jinin haihuwa, shi ma daidai yake da jinin al'ada ɗin, shi ba mutum ya haka ya aikata bid'a. Waɗannan su ne bid'o'in saki guda nawa? Guda huɗu. Na ɗaya, sakin mace tana tsakar jinin al'ada. Na biyu, sakin mace bayan ta yi tsarki an yi mu'amala aure da ita a sake ta. Na uku, sakin mace saki uku lokaci guda a kalma ɗaya. Na huɗu, sakin mace tana tsakar jinin biki. Waɗannan ka riƙe su, su ake kira sakin bid'a. Wanda ya yi wannan sakin komai iliminsa ya yi bid'a. Za ka saki mace ka ce to in kin gama jinin al'ada ki kin yi tsarki ki sanar da ni. Kafin lokacin an shirya, in mai hankali ce ita, kai ma mai hankali ne. In kuma abin ya zo ƙarshe sai ta riƙe, kai ma ka riƙe, kowa ya tafi shinsa har sai ta gama ta yi tsarkin ta fara sallah ta ce to na shirya. Ba ka ce za ka sake ni ba, to nasa a lokaci yayi. Ke da biki huce ba, ta ce ya zan huce, kai ma baka huce ba. To kaga in an za a daidaita, kaga akalla ba da lokacin da aka yi zai iya ba da dama in akwai damar sulhu A yi sulhu. To amma duk da haka akwai wasu hali guda uku da in ka saki mace tana cikin jinin al'ada ba kai laifi ba. Ga amfanin karatu ke. A hali uku in ka saki mace tana tsakar jinin al'ada ba kai laifi ba. Na ɗaya, idan kul'i za a yi. Kul'i dama ita ta nemi saki. Wani ce, mai gida, ni ba na gaji da kai, ba ma na son ganin ka, jin ka ma ba na son yi. Ni wai nawa ka bani nema da za mu yi aure? Dubu dama 50 fa ka bayar. Ta karkace, ba ni account maka transfer ɗin 50 ɗinka, ko kuma ngwa 50 ɗinka ma cash down, cash, ko ta ma transfer ta ce gashi na baka abin ka ka sake ni. To wannan hul'i ne. Kaga hul'i ba sai ka tambaye ta a wani hali take ba, tunda ta take son rabuwar. Shi yasa matar da za ta yi kul'i da ta zo ta tambayi Annabi alaihi salatu wasallam, ai bai tambaye ta tana al'ada ko ba ta yi ba. Ko ta ce, ya Rasulullah, ba na son wato kafirci a cikin musulunci, mijina ba na sukarsa a halinsa da addininsa. Kai ka duba wata irin kiyayya. Ita da kanta ta ce mijin yana da hali mai kyau, yana riko da addini, amma ba ta so. Kakka ɗauka don kana Ustaz sai an so ka akara maka. Wata sai ka ga wani mai wannan kan kamar wato shekar kuciya, sai ga shi ya fi burge ta. Kai din mai addini zai ga ba kai take so. Wannan mai kai da shekar kuciya ɗin nan ya tara gashi kamar shekar kuciya, shi take so. Ba yadda za a yi kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, za ki mayar masa da gonarsa da kika karɓa? Ta ce eh. Ce to karɓi gonarka ka wato ainihin sake ta. Saki na biyu da in kayi shi a cikin al'ada ba kai laifi ba. An ɗaura auren kenan yanzu kawai shi kenan sai ta fasa ko kai ka fasa, sai ɗaya ce kawai zai yi saki. Shine iza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna. Tunda nan ba idda, ina magana kuma jini ko rashin jini? Ba magana, tunda ba idda za ta yi ba. Yanzu nan ka aure ta, kafin ta tare ka sake ta, to nan ko tana jini babu wani abu, domin ainihin ba za ta yi idda ba. Idda kuma kaga dama saboda idda ne aka kiyaye jinin. Sannan mace ce kuma tana da ciki kuma tana al'ada, ana samu. Likitoci dai sun ce babu, amma kuma ba komai za a ce babu ba, sai dai a ce nadiran ana samu. Yawa, nadiran. Za ga wata macen ta gaya maka tana yin ciki, tare da cikin kuma jinin al'ada yana fita. Wasu su ce a'a, wai gefen mahaifarta ne ya dan karkace ko ya dan fashe ko ya dan tsage ko ya dan buɗe ko ya dan harɗe ko ya dan yi kaza, a je dai a haka dai jini ne da ya fito. Ko na al'ada ne ko ba na al'ada ba ne, wannan dai yana faruwa ga wasu matan. Saboda haka in tana yin wannan jinin, tunda ba da shi za ta fuskanci idda ba, da haihuwa za ta fuskanci idda, to dan ka sake ta tana cikin wannan jinin ba za a ce ka yi sakin bida'a ba. Kenan a hali uku za a iya sakin mace tana cikin jinin al'ada. Waye riƙe? Na'am. In kul'i. Na biyu. Bawan Allah ya riƙe na farko, waye riƙe na biyu? Idan aka yi aure bata tare ba za a yi saki, ba sai an duba ko tana al'ada ko ba ta yi ba. Na uku, idan tana ciki kuma aka yi cewa jini yana zubo mata, ko ba al'ada ne ko ba al'ada ba ne, su dai fukawa sun kira shi al'ada, likitoci sun kira shi ba al'ada ba, wannan ya rage nasu, amma mu dai gurin mu jini ne ya fito ko. To wannan shine halaye uku da za a iya samun mace a wannan lokacin. Sannan sai kuma shiga masallaci. Mace tana jinin al'ada za ta iya shigowa masallaci kuma ta zauna. Wannan yawan tambayan yakan zo daga malaman islamiyya. Wata matar ustaziya ce tana koyarwa a makaranta, kuma makaranta a cikin masallaci ne. Wasu kuma mata ne ake koya musu alkur'ani da hadisi da fikihu da addini a cikin masallaci. So da haka a lokacin al'ada sai ka gansu a waje sun taru. In an magana sai su ce an ce ba a shigowa masallacin ana al'ada. Haka ne, sai in akwai wata larura. In akwai larura ana iya shigowa, amma in ba larura asali ba za ki shigo masallaci kina al'ada ba. Wasu sun ce saboda kawai kina al'adar ne, wasu ka ce a saboda kada ki ɓata masallaci ne da jinin. So da za ki nemi audugarki mai kyau ki sa, wanda har ku gama karatun ba za a ga ɗigo a cikin masallacin ba tun da najasa ne. To kun ga wannan babu laifi a wajen wasu malaman. Da haka ne zan ce muku wannan matsalar akwai saɓani a cikinta. Bisa ku ga wasu sukan wa mata fatawa su shiga masallacin su yi karatun Qur'anin su, su yi fiqhun su, su yi addinin su. Wasu ce a'a, tunda dai har kuna jinin al'ada to sai dai ajin ya koma waje, a dinga yin ajin a waje ba a cikin wato masallaci ba. Sannan akwai karatun Alƙur'ani.
Ɗaukan Alƙur'ani da karatun Ƙur'ani, matsala biyu. Shin mace tana jinin al'ada za ta iya ɗaukan Alƙur'ani? Wasu malamai suka ce a'a, la yamassuhu illa al-mutahharun, la yamassu al-qur'ana illa tahir. Tahir a harshen Larabci ko a shari'a ana bashi ma'anoni guda biyar. Akwai ɗahir da ma'anan musulmi, la yamassu al-qur'ana illa tahir, kada wani ya ɗauki musulmi ya ɗauki kai ƙur'ani sai musulmi. Annabi ya hana a yi tafiya da Alƙur'ani zuwa ƙasan maƙiya saboda kan maƙiya su ƙwace shi su masa wulaƙanci. Kaga a nan yana nufin innamal mushrikuna najasun, almuminu la yanjisu, kenan ana nufin musulmi. Ma'ana ta biyu shine wanda yake da janaba da wanda ba shi da janaba. Sai a kira mai janaba gairu ɗahir, wanda ba shi da janaba a kira shi ɗahir, mai janaba a kira shi gairu ɗahir. Kenan wannan hukunci yana kan mai janaba ba zai ɗauki Alƙur'ani ba sai mara janaba. Na uku, ita kanta mace mai al'ada ɗin. Wasu kan ce wacce ba ta da al'ada, wacce ba ta al'ada mai tsarki, wacce take al'ada ba ta da tsarki, so da haka sai zama hukuncin a kanta ya tsaya. Wasu kuma su ce alwala ake nufi, kakka ɗau Alƙur'ani sai kana da alwala. Kenan mai alwala shine mai tsarki, wanda ba shi da alwala shine mara tsarki. Wasu fassara shi da cewa ana nufin mai tsarkin hannu, ma'ana za ka ɗau Ƙur'ani ka wanke hannunka, ko akwai najasa ko akwai ƙazanta, don kakka ɓata jikin Alƙur'ani ɗin, sai zama hukuncin yana komawa kan wato shi wannan ɗin. To sannan akwai maganan a shi jinin al'ada ɗin ana hukunci da shi a wajen ƙare idda ga wacce take wal mutallaqatu yatarabbasuna bi anfusihinna thalathata quru. Quru ɗin nan jini uku, ba wata uku ba, jini uku. Mata da yawa sukan rikici, wata fa sai wata shida shida take jini. Ku gane, in ka sake ta sai ta maka idda shekara 1.5. Wata jininta yana zuwa ne shekara shekara, in ka sake ta sai ta shekara 3 tana idda. Wata jininta yakan zo shekara uku uku. Ya ka isa ka tambayi mace al'adarta kafin ka aure ta. In ka sake ta sai ta shekara 9 kana ci da ita kafin wani mijin ya zo. To sai ta yi jini uku, kuma jini uku sai bayan shekara 9 za a same su. Ka gani, saboda haka in ka aure irin wannan, kaga kan ma ka sake ta. In ka sake ta ba dai ba a rabu da ɗawainiya ba. To haka nan karatun Alkur'ani, wasu malaman suna ga mace ba za ta karanta Qur'ani ba sai dai ayoyin neman tsari, kamar azkarus sabahi, a cikinsa akwai qul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursi. Azkarul masa, a ciki akwai qul huwallahu da falaki da nasi da ayatul kursi. To wannan ta iya karanta domin na neman tsari ne. Irin addu'o'in shiga ban daki da na fitowa, addu'o'in shiga gida da na fitowa, addu'o'in shiga masallaci da na fitowa, addu'o'in kwanciya da tashi, addu'o'in cin abinci, addu'o'in safe da yamma da makamantansu, da ayoyin da ake karanta domin neman tsari in za a kwanta bacci, a karanta qul huwallahu da falaki da nasu, a tofa a hannu, a shafe jiki. Wannan duk tana iya yi domin neman tsari ne. Haka nan sujudu tilawa, mace ainihin tana al'ada sai ta ji an karanta Qur'ani kowa ya faɗi sujjada, shin za ta iya faɗuwa ita ma ta yi sujjada ko ba za ta faɗi ta yi sujjada ba? Wasu malaman su ce eh, za ta iya yi, domin ai lokacin da aka saukar da suratul Najmi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ƙarshe ya sujjada, wanda suka yi sujjada da shi ai hadda kafirai da musulmi gaba ɗaya suka faɗi suka yi sujjada. Wani ya ce ko ba zai yi a ce duk gurin nan kowa yana da alwala ba, ba za a ce kuma har ma mushrikai sun yi sujjada, ya za ku hana mai al'ada ita ta yi? Haka suka ce mujarradin ta ji Qur'ani za ta iya sujjada, amma mafi yawan malamanmu na Malikiya sun ce a'a, sai dai kawai ta yi a zuciyarta, ba za ta yi a fili ba. Haka nan yanka, mace ce za ta yanka kaza, tana al'ada za ta iya yanka kaza, ta ce bismillah, aka ce ai ba matsala. Mace ta yanka kaza in ta iya hukuncin yankan, ta san inda ake yankawa, za ta iya yankawa da bismillah kuma a ci. Wannan al'adar ta ba zai hana a yi wannan ba. To haka nan kuma akwai maganan wato zuwa sallar idi guda biyu. Mata suna al'ada, wannan kusan yi ittifaki ba laifi ba ne su je sallar idi, amma ba sallar za su yi ba, sai a yi musu rumfa a gefen masallacin idin. Mafi yawa masallatan idi ya kamata ku gyara wannan. Sai ka tarar da masallacin idi ba a ware gurin mata masu al'ada inda za su zauna ba, ko kuma a ce mace in tana al'ada ba za ta idi ba. Za ki idi, sallar idi ce ba za ki ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a yi shela duk mata su fito su taho sallar idi, waɗanda suke wato ba sa yin al'adan su shiga a yi sallah da su, waɗanda kuma suke al'ada su koma gefe, kasu shiga masallaci, su koma gefe Domin addu'ar da ake da albarkar da ke sauka ranar idi su ma ya haɗa wato tare da su. Sannan kuma mace za ta iya wa mijinta hidima tana al'ada, wannan babu laifi ta masa hidima. Nana Aisha tana tajewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kai, tana yi masa hidima kuma tana al'ada, ba matsala. Haka nan za su iya kwanciya da mijinta a cikin mayafi guda, wannan babu matsala. Za su iya cin abinci tare da mijinta, wannan babu matsala. Za su iya sha ta sha ya sha, ko ya sha ta sha, ko ya sa baki a inda ta sa baki, ba matsala. Zai iya dogara da jikinta yana karanta Qur'ani kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam. Hakan zai iya jin daɗi da jikinta in ban da saduwa. Wannan duka yana cikin abubuwan da aka yi ittifaki cewa mace ko tana jinin al'ada wannan hukuncin bai ritsa da ita ba. To sannan kamar da gaya muku, jinin mace yana iya karuwa a wani watan ya ragu a wani watan. Da haka yana karɓar ziyada, yana karɓar naƙas. Wata tana kwana 6 ta koma 7, ko tana 7 ta dawo 6, wannan ba matsala ba ne in dai har jinin al'adar ne, wannan ba matsala ba ne. Sannan wata kuma takan samu taqaddum da ta'akhur, a wani watan ta yi a farko, a wani watan ta yi a tsakiya, a wani watan ta yi a ƙarshe, wani watan ma ba za ta yi ba, wannan shi ma ba matsala. Sannan kuma akan sami wato wacce jinin sai ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke, ya kwana biyu ya ɗauke, ta qata bi haddam, ya zo yanke, ya zo yanke. To sai ta tara kwanakin da ya zo ɗin, sai ta lissafa su a matsayin su ne kwanakin al'adarta. Kwanakin da ya yanke kuma sai ta ɗauke su a kwanakin tsarkinta. Amma nan bai shafi idda da istibra'i ba, domin wata za ta yi jinin kwana ɗaya ta yi tsarkin kwana ɗaya, ta yi jinin kwana ɗaya ta yi tsarkin kwana ɗaya. Kaga wannan aka ɗauka cewa wannan kwana ɗayan da take tsarki an ɗauka kwana ne na tsarki kenan, sai a ce ta gama iddata a kwana 3 kenan. Sai a ce wannan ɗan kwana ɗayan da ta yi tsarki da kwana ɗayan da ta yi tsarki da kwana ɗayan da ta yi tsarki, duk da ta yi tsarki kuma za ta iya yin sallah a kwanaki ukun nan da suka ratsa, amma fa ba za ta ƙirga waɗannan kwanakin kamar da mai risala ya faɗa a cikin cewa wannan ta gama idda ba. A'a, sai an samu tsakanin jinin da jinin, a wata ruwayan kwana 8, a wata ruwayan kwana 10, a wata ruwayan kwana 15 shine mashhuri. Sannan kuma wato akan sami wasu mata jini ya barke musu, ya ta tafiya ya ki tsayawa. Waɗannan suna da hali uku kamar da Sheikh Usaimin ya kawo. Hali na farko shine wacce kafin ta fara wannan larurar ta san kwanakinta na al'ada, jini yana ta zuba shekara 6 ya ki tsayawa, an yi ta magani ya ki tsayawa. Wata ta ce asiri ne, wata ta ce ciwo ne, wata ta ce kaza ne, duk gashi nan dalilai iri-iri ana bashi. To amma sai in ta san kwanakinta na al'ada dama kwana 6 take yi, to duk kwana 6 nan sai ta yi wanka, ragowar sai ta yi ta sallata ko da yana zuba. Wannan wacce ta san al'adarta kenan kafin larura. Ta biyu wacce bata san al'adarta ba amma ta iya bambance kalar jinin, za ta iya gane na al'ada da ba na al'ada ba, an mata bayani akan jinin al'ada ga kalarsa, wanda ba na al'ada ba ga kalarsa. So idan na al'ada ya zo ta gane kalarsa, to wannan sai ta yi aiki da tantance jinin. In wannan kalar yana zuba na al'ada ne, in ya gama zuba sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Na uku kuma wacce ba ta da duka biyun, ba ta da al'ada sananniya kafin ta samu wannan larurar, sannan ba ta iya tantance kalar jini. To ita wannan sai ta koma mafi yawan abin da matan duniya suke shine kwana 6 ko kwana 7, sai ta yi aiki da wannan. To wannan shine a taƙaice abubuwan da suka shafi hukunce-hukunce game da wannan. Sai Allah ya ce qul huwal adhan, ka gaya musu kazanta ne ko najasa ne ko cuta ne. Fa'tazilun nisaa, ku nisanci mata fil mahida a lokacin da suke cikin jinin al'ada, ko ku je musu irin zuwa na aure. Wala taqrabuhunna, ka ku kusance su irin kusantuwa aure, hatta ya tsahurna, sai jini ya ɗauke. Fa za ta tsaharna, idan sun yi wanka bayan ɗaukewar jini, fa atuhunna min haythu amarakumullah. Shi sa a nan in muka zo can za mu bayani akan saki da yadda ake mai da mace lokacin da ta yi jini na ɗaya ta yi na biyu kafin ta shiga na uku, ko ta yi na ɗaya na biyu ta yi na uku kafin na ukun ya ɗauke. Za mu ji wannan ra'ayukan malamai a gaba. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, Allah yana son masu tuba, da haka kowa ya ƙoƙari ya tuba. Wa yuhibbul mutatahhirin, yana son masu tsarki. Allah ya karɓi tuban mu ya kuma sa mu cikin tsarkakakkun bayinsa. Sai ya ce nisa'ukum harthun lakum, matan ku gonakin ku ne. Ne ce ya'ani zawjatikum, matan ku su ne wajen yin noman ku. To kamar yadda mutum yake gyara ƙasa, ya sa mata taki, ya yi noma, ya saka iri mai kyau, ya jira samun albarka da alkhairi, to haka ya kamata mu dinga kula da matanmu, mu ba su ci, mu ba shi sa, mu ba su sutura, mu girmama su, mu mutunta su, mu gaya musu kalmomi masu daɗi, mu ba su tsaro, mu ba su security, mu ɗauki nauyinsu, mu gaya musu maganganu masu daɗi, kan mu wulaƙanta su, kan mu tozarta su, domin kai ma za ka haifi ya ka aurar.
In ka wulaƙanta ƴan wani da ya baka, kai ma baka so ka baka da ƴarka ga wani ya wulaƙanta maka wato ita. Bisa Allah ya ce wattaqullah. Allah yana yawan faɗan wattaqullah a cikin magana aure, saboda matsala aure in ta taso ba wanda yake da masaniya sai Allah. Domin miji zai ce shine mai gaskiya, ka bincika ga bai da gaskiyar. Wata ran mace ta ce ita ce mai gaskiya, ka bincika ga ita ce ba ta da gaskiyar, saboda ba shaida tsakanin miji da mata sai Allah. Bisa ya ce wattaqullaha wa alamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Ku ji tsoron Allah, ku sani za ku haɗu da shi, kuma a yi bishara ga masu imani. Allah ya sa mu cikin masu imani. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Gafata mala, idan ƙarfe 1 AM na dare yayi sai bacci ya yanke mun har gari ya waye, sai na ringa razana. Ko akwai addu'a da ka tashi kai sallah kawai? Ai kai ka more. Ƙarfe 1 bacci ya tafi malam, ba sai kai ta ibada ba? Ka ɗauko alƙur'ani kai ta yi, in ka gaji ka kama salatin annabi, ka kama istighfari, ka kama hailala, ka kama tintintinin lahira da makomarka da kabari da azaba da siraɗi da sikeli da mizani. Za ka ji ka warware ya kara makalla. Wannan ai wata baiwa ce. Ka tashi ka yi amfani da lokacin kai ibada. In kuma ka ga akwai wata larura, to maza ka gaya likita ko akwai wata larura da za a baka magani. Malam, mahaifinmu yana ciyar da mu da sana'arsa ta bokanci, kuma gashi ba mu da wata mafita don mu ɗin mutanen 'yan shekara 9 ne zuwa 12. Ya matsayin rayuwar mai a shari'a? To ai ku dai ba ku da laifin cin kuɗin bokanci, sai dai kawai wannan abin zai muku tasiri ne wajen lalata muku tarbiyya. Tunda ya ce mat'amuhu haramu, mashrabuhu haramu, malbasuhu haramun, wa guziya bil haram. Guziya bil haram. Yana yaro an dinga bashi haram. Wannan yana wa mutum tasiri ya lalata masa tarbiyya. Amma ta ɓangaren laifi, dan babanka ya je ya ɗauko kuɗi ko ina samo kuɗi, me ya shafe ka? Kai dai ya maka riga, ya baka abinci, ya biya ma kuɗin makaranta. Wannan hisabin ba kai za a wa ba, babanka za a wa. Kamar yadda kuma kuɗin da babanku ya tara na kuɗi bayan ya rasu, ya sai da giya, ya yi kaza, ya kaza, ya tara kuɗi, ku cin gado a gurin ku halal ne, amma shi za a wa hisabin da ya samo kuɗin ta hanyar da bata dace ba. Malamin rabu da mijina, muna da yara mata, in za a yi auren su sai dai na ji kawai gobe za a ɗaura auren su. To malam, ko ni ba ni da wani haƙƙi ne akan aurar da su? Kina da haƙƙi, aƙalla a shawara da ke ko a turo mijin ya gaishe ki. Dan ya zo ya gaishe shi sai ya ce to kaga akwai babar ta mun rabu tana gidan can, ke mata magana cewa zai zo ya gaishe ta. Wasun ai shi sa wato ba a san rabuwa in akwai aya. Rigima za ta taso a ɓangarori guda uku. Ɓangare na farko, wa zai riƙe su? Kai ka ce a baka ka riƙe, ita ta ce a bata ta riƙe. Wasu lokutan sai ka ɗebi wasu, ta ɗebi wasu. To idan rabuwar ta fushi ce, ta dinga zagin ka a gurin waɗancan har su ɗauka babansu duk duniyar nan ba mutumin banza irinsa. Wani shi ma sai ya ta zaginta a gurin waɗannan na hannunsa har su wayi gari duk duniyar nan ba wata mace mara mutunci irin babansu. Ba daidai ba ne ku shigar da 'ya'yanku cikin faɗan da kuke yi. Idan mace tana da hankali, ko rigima suke da mijinta ba za ta shigar da 'ya'yanta ba. Haka in miji yana da hankali, duk rigimar da suke da matarsa ba zai shigar da yara ba, domin yara za ku lalata tarbiyyarsu ne. Mafi girman namiji a wajen mutum shine babansa. Mafi girman mace a gurin ka ce babarka. To an wayi gari da babarka da babanka kowa an maka kamfen mutumin banza ne. To wa za ka ƙara gani mace ko namiji da daraja a duniya? Shi sa za ka ko faɗa suke ya'ya suka shigo sai su koma wasa. An ci kwala ana dambe, sai yaya suka shigo sai ya ce a'a ba ɗaga gida in ji nauyin ki. Jaba mai gida ka ku ina da nauyi. Da ku ɗaga ta zai Nana ta da ƙasa, yana ɗaga ta sama sai yara suka shigo sai ce ya le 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 le. Dama so nake in ji nauyin ki. Alhamdulillah, ashe kin ɗan yi nauyi. Sai a kama dariya saboda a wayance ma yara kasu ji cewa baba su za a Nana da ƙasa. Ko ita ta kai maka duka sai ga yara sun shigo ta ce wasu ne in gyara ma hular kanga ta yi daidai amma ta yi kyau. A ɓoye ma yara rigima. Kuma kullum in kuka yi faɗa ka dinga cewa yara babu ku tana da kirki, tana da mutunci, kawai matsala muka samu da ita. Haka kuma babanku ba na fito ba ne dan wani abu, ba dan bai da mutunci ba, kawai rabuwa ce Allah ya kawo. Kar ki sa musu ƙiyayyar babansu. In kika sa musu ƙiyayyar babansu sai ta shafe ki. Kar ki ga cewa kamar ke kadai zaki tsira shi baban ya rashin mutunci. Hakan ka sa wa yara ƙin babansu, kai ma sai ka shiga ciki domin abin sai ya shafe ka. So da haka ku kiyaye ɓata junanku. Kun ji matsala ta farko. Matsala ta biyu, idan aure ya taso, Idan tana yaran suna hannun babar mata, sai mai neman aure ya zo, in aka a wajen uban sai ya ce bai yarda da wannan ba. In kuma a wajen uban yake aka tura uwar, sai ta ce ita ko ba wannan za ta ba ita ba. Wata ran sai kaga ta zama ta wahala. Ko mai neman auren ya fito, uwa tana so, uba baya so, ko uba yana so, uwa ba ta so. Gashi sharaɗin kuma soyayya aure ana son mutum shida suna son auren aƙalla. Kai kana so, ita tana so, babanta yana so, babanka yana so, babata tana so, babaka tana so, to ba ku da matsala. Amma idan aka ce babarka ce ba ta so, ya za ka yi auren da babarka ba ta so ka ji daɗinsa? Ko babanka baya so, ya za ka yi auren da babanka baya so ka ji daɗinsa? Ko babanta baya so, ya za ka ji daɗin auren da baban yarinya baya son ka? Ko ya za ka ji daɗin auren da baban yarinya ba ta son ka? Dole sai an samu problem. So da haka iyaye, wannan shine hali na biyu. Hali na uku kuma, aka fara haihuwa ko aka yi auren, in matsala ta taso, wurin wa za a je a warware? Wannan shi ma yakan haifu. Saboda haka ku yi haƙuri, in rabuwa ta zo a yi tunani, a yi dogon tunani cewa rabuwan nan za ta iya shafar 'ya'ya, za ta shafi aurensu, za ta shafi makomarsu, za ta shafi tarbiyyarsu, za ta shafi komai nasu na rayuwa. Saboda haka a dinga haƙuri da juna in ba dole ya zama ba. Ƙur'ani guda huɗu daga ɗaiɗaiku, Allah ya kai lada wa iyayensu. Butoci guda 20, Allah kai ladan ga iyayensu. Malam, ina cikin matsala, jari sau uku yana karyewa, ko kana cinyewa ba? A sa na addu'a. In mutum jari ka cinye ne, jari yana karyewa? Sai dai kana ci kawai a ciki, ko ne cinyewa ko kai ka cinye. Na'am, sai addu'a Allah ya ɗora wannan jarin naka da ya kare, Allah ya haɓaka shi, Allah ya yawaita shi, Allah ya sa ya albarka. Mahaifiyata ba musulma ba ce, a sa ta addu'a Allah ya shirar da ita. Wannan kai ma a cikin addu'arka da sujjadarka da itikafinka da ƙiyamun lailinka da shafi'i da wuturinka da sallolinka na farilla, tunda baba ba wanda ya kai ta daraja a wajen ɗanta, to ka dinga yi mata addu'a Allah ya shiryar da ita. Abu Hurairah haka ya dinga wa mahaifiyarsa addu'a, ya dinga yi mata addu'a, ita da kanta ta ce kai ni wajen manzo Allah musulunta. Saboda haka kai ta yin wannan. Dan uwana baya gani da zarar an yi sallar magari kuma idonsa a buɗe, a sa shi addu'a. To Allah ya je asibiti tukuna a ji ko me ko ya je asibiti, kada ya ki zuwa asibiti ya ɗauka ko asiri ko wani abu ne. Ya fara zuwa asibiti ya ji shawarar likitan ido, mu kuma za mu taya shi da addu'a Allah ya ba shi lafiya. Da sauran bukatu Allah ya biya bukatun kowa na alheri. A gobe an ce malam zai gabatar da sallar juma'a a masallacin Mai Zare da ke kusa da Alhaji Hospital ko? A Hajas Hospital bypass. To gobe za a gabatar da sallar juma'a, sun ce ni zan gabatar, Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.